Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila na kai hare-hare kan Lebanon bayan da Hezbollah ta ɗauki alhakin wasu hare-haren makami masu wato makamai masu linzami a wani martani kan kisan shugaban addinin Iran Ali Khamenei. To ko kisan nasa na iya kawo cikas ga Iran ɗin a yaƙin da take yi da Amurka da Isra'ila?
Kada mu manta akwai lokacin da aka kai hari aka kashe shugaban ƙasar da kuma Prime Minister Bahonar. Sannan kuma aka taɓa kai wani hari da aka kashe mutane wajen kusan 70 'yan gabade gabade na juyin juya hali da aka yi a lokacin. Ƙasar da ta rasa waɗannan mutane sannan ta rayu kuma a lokacin ana yaƙi da Iraki, sai dai ma a samu ma wanda ya fi shi zafi ko ya karsashi.
A Najeriya, gwamnatin jihar Niger ta ce sama da mutane 300,000 ne suka watse daga gidajensu sakamakon taɓarɓarewar tsaro a jihar.
Wallahi ina gama gaskiya, gwamna ko abinci wani lokaci ma muna gani ma abun ya dame shi. A kusan kowane mako sai kaji an je an sace mutane ko an kashe mutane. Gwamna ɗin shi da kanshi ya yarda cewa lallai wannan abun fa gaskiya ba ƙarya ba ne, yana nan yana faruwa.
Har wa yau za ku ji cewa dubban mazauna Libya na ci gaba da fuskantar mummunan yanayi na cin zarafi a ƙasar. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai ku gyara zama don shan labaran duniya tukunna. Isra'ila na kai hare-hare kan Lebanon bayan Hezbollah ta ɗauki alhakin wasu hare-haren makamai masu linzami a wani martani kan kisan shugabannin wato shugaban addinin Iran ɗin Ali Khamenei. Sojojin Isra'ila sun bayar da umarnin cewa jama'a su fice daga gidajensu a garuruwa da ƙauyuka sama da 50 a faɗin Lebanon. Wakiliyar BBC ta ce ana iya ganin jerin gwanon mutane da dama na ƙoƙarin ficewa daga kudancin Lebanon cikin fargaba. Hakan na nufin a yanzu Isra'ila na fuskantar hare-hare daga Lebanon da Iran da kuma ƙungiyoyin turjiya da Iran ɗin ke marawa baya a Iraƙi, duka a lokaci guda. Shugaba Donald Trump ya ce sabbin shugabannin Iran sun nemi a koma teburin sulhu, sai dai wata sanarwar sakataren tsaron Iran ɗin Ali wato Ali Larijani ta musanta ikirarin, tana mai watsi da duk wata buƙata ta koma teburin sulhu. Farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 10% yayin da kasuwannin makamashi a Asiya suka buɗe a ranar Litinin da fuskantar ƙari mafi yawa da aka samu tsawon watanni. Wannan yana nuna haɗarin da ke tattare da jigilar mai ta mashigin Hormuz da Iran ta sanar da rufewa. Tuni dai ƙasashen duniya suka fara shirin tunkarar sakamakon da ke tattare da hakan, la'akari da cewa ta nan ne ake wucewa da akalla kashi 20 cikin 100 na makamashin da ake amfani da shi a duniya, ciki har da man fetur. Rahotanni sun ce dakarun sojin ruwan Iran na ta kai hari kan dukkan jiragen ruwan da suka nemi kangarewa umarninsu na ja da baya, har ma sun lalata wasu jiragen dakon mai uku. Kasuwannin hannayen jari da suka buɗe da safiyar yau a Asiya sun faɗuwar was. Akwai fargabar cewa rikicin da ke ci gaba da faruwa zai iya yin mummunan tasiri ga tattalin arzikin duniya. An ji ƙarar fashe-fashe cikin dare a birnin Tehran yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai sabbin hare-hare. Kamfanin dillancin labarai na Iran ya rawaito cewa an kai hari kan wani ofishin 'yan sanda.
The Gandhi Hospital in North Tehran and three residential buildings.
Wani mazaunin birnin Tehran kenan ke cewa harin ya shafi wani asibiti na da ake kira Gandhi da kuma gidaje uku da ke kusa da shi a arewacin Tehran. Wani harin makami mai linzami da Iran ta kai ya yi sanadin mutuwar mutane 10 a Isra'ila, uku a haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma mutum guda a Kuwait. Babban jami'in tsaron Iran Ali Larijani ya zargi shugaba Trump da jefa yankin cikin rudani. Wani jami'in ƙasar Bahrain ya shaidawa BBC cewa an kai hari kan bataliyar sansanin rundunar sojin ruwa ta Amurka ta biyar jiya Lahadi, lamarin da ya haddasa gobara. Iran dai ta ce tana kai hari kan dukkan sansanonin sojin Amurka 27 da ke yankin a lokaci guda babu ƙaƙƙautawa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa wani bidiyo a shafukansa na sada zumunta, sannan ya bayyana a wasu kafafen watsa labarai inda ya shaidawa jama'ar Amurka cewa ya kamata su kasance cikin shirin yiwuwar samun ƙarin mace-macen dakarun ƙasar a yaƙin da suke yi da Iran.
An tabbatar da mutuwar sojoji uku zuwa yanzu, yayin da wasu biyar suka samu munanan raunuka. Da yake magana da NBC, Mr. Trump ya ce hare-haren da yake kai wa Iran sun zama dole, kuma za su iya shafe aƙalla wata guda. A wani sako da ya aika wa dakarun rundunar juyin juya halin Iran, Mr. Trump ya buƙaci su yi saranda ko su fuskanci mutuwa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta yi wa cibiyoyin ba da umarni da sarrafa bayanan Iran mummunar illa a yayin har-haren da ta kai ta sama jiya Lahadi. Ta ce ta kai hari kan wurare da dama, ciki har da sashen leƙen asiri da kuma rundunar sojin sama da mashal kutar jami'an tsaron cikin gida. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce hare-haren za su ƙara tsananta ne kawai. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sanar da cewa a yanzu Birtaniya za ta ba Amurka damar amfani da sansanoninta domin abin da ya kira kai hare-haren kare kai. Mr. Starmer ya jaddada cewa Birtaniya ba ta shiga cikin yaƙin ba kuma ba za ta shiga duk wani shiri na kaiwa Iran hari ba. Su ma ƙasashen Faransa da Jamus sun ɗauki mataki irin wannan, inda suka ce za su kare dukkan muradansu a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Isra'ila ta ci gaba da kai hari kan wuraren Hezbollah a sassa daban-daban na Lebanon bayan ƙungiyar ta ce ta kaddamar da harin makami mai linzami cikin Isra'ila a matsayin ramuwa ga kisan jagoran addinin Iran Ali Khamenei. Wannan na zuwa ne yayin da shugaba Donald Trump ke ba da tabbacin cewa Amurka za ta fanshe duk jinin sojinta da aka kashe a yaƙin. Kawo yanzu dai sojojin Amurka uku aka tabbatar da cewa an kashe, yayin da wasu biyar suka samu munanan raunuka a yaƙin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Dakarun Isra'ila sun bayar da umarnin mutane su fice daga garuruwa da ƙauyuka akalla 50 a sassan Labanan gabanin lugudan wuta a wuraren. Tun da farko an jiyo karar fashewar makamai a kudancin Beirut, inda ake zaton nan ne madadalar mayaƙan Hezbollah. Shugaba Trump ya wallafa wani bidiyo a kafar sada zumunta kuma ya jaddada saƙon bidiyon a hirar da 'yan jarida, inda yake kira ga Amurkawa su kwana cikin shirin cewa za a iya yin asarar wasu daga cikin dakarun ƙasar a wannan yaƙi.
Combat operations continue at this time in full force, and they will continue until all of our objectives are achieved.
Ya ce ana ci gaba da yaƙi gadan-gadan a halin yanzu, kuma za a ci gaba har sai mun cimma muradunmu.
Three U.S. military service members have been killed in action.
An kashe dakaran Amurka uku a fagen daga, kuma abin takaicin shine za a iya ƙara kashe wasu a nan gaba. A yau Litinin, Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare akan abin da ta kira maɓoyar mayaƙan Hezbollah da ke Labanan, bayan ƙungiyar ta harba makamai masu linzami cikin Isra'ilan. Isra'ilan ta kuma tabbatar da cewa wani hari da Iran ta kai a birnin Beth Shemesh ya kashe mutane aƙalla tara, kuma shine mafi muni da aka kai cikin Isra'ilan tun bayan fara wannan yaƙi. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sanar da cewa ƙasarsa za ta amince a yi amfani da sansanin sojinta wajen kare duk wani harin makami mai linzami daga Iran.
The United States has requested permission to use British bases.
Ya ce Amurka ta nemi amfani da sansanonin Birtaniya domin tabbatar da kariya. Mun yanke hukuncin amincewa da wannan buƙata domin hana Iran harba makamai masu linzami zuwa sassan yankin.
Iran firing missiles across the region.
Mr. Starmer ya jaddada cewa Birtaniya ba ta da hannu a hare-haren farko da aka kai wa Iran, kuma ba za ta shiga kai wa ƙasar hare-hare ba a nan gaba. Tuni dai wannan yaƙi ya janyo tashin farashin mai a kasuwannin duniya a yau Litinin.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To masana harkokin siyasa a Gabas ta Tsakiyan sun fara bayyana ra'ayinsu akan abubuwan da za su iya faruwa a Iran da ma Gabas ta Tsakiyan bayan mutuwar jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei a wani hari da Amurka da Isra'ila suka kai ƙasar. Hukumomi a Iran dai sun sanar da naɗin Ayatollah Ali Reza Arafi a matsayin jagoran addinin ƙasar na riƙo kafin a zaɓi sabo. Majalisar manyan malaman ƙasar mai mambobi 88 ce za ta zaɓi sabon jagoran addinin. Farfesa Tukur Abdulkadir malami ne a sashen kimiyyar siyasa da dangantakar ƙasa da ƙasa a jami'ar jihar Kaduna da ke Najeriya, kuma ya mun ƙarin bayani kan yadda yake kallon lamarin.
To gaskiya abubuwan da za su faru kusan suna kan faruwa. Misali, yaƙin da ya ci gaba, kuma abubuwan da Amurka take da fatan faruwa, ko a ce a samu bore, ko kuma a ce jama'a su ta da ƙayar baya, ko kuma ɓallewan Irin abin da ya shafi kamar yaƙin basasa, abubuwan da suke faruwa har yanzu ba su nuna haka ba. Akwai wasu ginshiƙai da suke riƙe da juyin juya hali na Iran. Waɗannan ginshiƙai, duk wani wanda yake shugabanci a ƙasar, ko jagora ko kuma shugaban ƙasa da aka zaɓa, to ba sa barranta da waɗannan tsare-tsare ko waɗannan manufofi. Waɗannan manufofi shine tabbatar da 'yancin Iran a matsayinta na mai cin gashin kanta. Na biyu kuma shine goyon bayan Falasɗinawa. Na uku, goyon bayan duk waɗanda ake zalunta a duniya. Saboda haka bani tsammanin akwai wani jagora na addini da zai zo yanzu wanda zai iya cewa zai juya ma waɗannan manufofi baya. Sannan kuma bani tsammanin mafiya rinjayen mutanen ƙasar Iran za su so ƙasarsu ta koma kamar ɗayan amshi shatan Amurka, yadda da yawa ƙasashen da suke kewaye da ita suka zama.
To kamar akwai wani gibi da kake ganin hakan zai haifar ko wani tasiri da zai iya yi musamman ga aniyar ita Iran ta kare kanta?
Wato idan aka yi la'akari da duk wani tsari na juyin juya hali, in dai tsari na juyin juya hali ne, to gazawar ko rasa mutum ɗaya ko mutum biyu ko jagorori bai cika tasiri a wajen yadda tsarin ƙasa yake, ko kuma in yaƙi ne. Kada mu manta, a shekarar 1981 akwai lokacin da aka kai hari aka kashe shugaban ƙasar a lokacin shi Ali Rajayi da kuma ainihin Prime Minister Bahonar. Aka kashe su waɗannan shugabanni. Sannan kuma aka taɓa kai wani hari da aka kashe mutane wajen kusan 70 da wani abu, wanda su waɗanda aka kashe kusan za a ce su ne 'yan gabade-gabade na juyin juya hali da aka yi a lokacin. Saboda haka ƙasar da ta rasa waɗannan mutane, shugaban ƙasa da prime minister, sannan ta rayu kuma a lokacin ana yaƙi da Iraki, bai zama na ƙasu, sai dai ma lokaci a samu ma wanda ya fi shi zafi ko ya fi shi ma misali karsashi, a bisa la'akari da irin ƙalubalen da ƙasar take fuskanta a yanzu.
Yanzu cikin mutanen da ake hasashe, Farfesa, wa kake ganin zai iya gadarsa?
Ni ina ganin aka yi la'akari da yadda ƙasar take a yanzu da ƙalubalen da take fuskanta, za su fi kallon wanda ake ganin yake da karsashi da ƙarfin gwiwan da zai iya jure ma dukkan ainihin tursasawa har ya kai ga shahadarsa. Kaga wanda yake ya riƙe shugabanci, misali kaga babban alƙalin alƙalai ƙasa, ai kaga dai misali tasirin shi daban yake da wanda yake yana da ilimi na addini ko yana da ilimi na zamani, alhali kuma kila bai da ƙwarewa ta wajen shugabanci, domin me bai samu damar da zai ƙwarewarsa ba. Saboda haka yana iya kuma ya zama na kila shi kan shi Ayatollah Ali Reza din ya kasance tun daga shi har an ba shi riko, kila wannan kuma ya ƙara zama wani tagomashi gare shi, kasancewar kuma shekarun 67 ne, kila wannan ya zama wata hanya da za ta iya ƙara zama buɗi gare shi ta wajen samun damar jagorancin Iran, musamman a wannan hali da take fuskanta, wanda tun bayan yaƙin da Saddam Hussein misali ya ɗora a kansu aka fara yaƙi shi tun daga 1980 har zuwa 88, ƙasar Iran ba ta taɓa fuskantar barazana da kuma ainihin matsi daga manyan ƙasashen duniya, musamman Amurka da Isra'ila, irin wannan lokaci ba.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, masanin diflomasiyya a Najeriya. To idan muka je Najeriya yanzu haka, gwamnan jihar Niger Umaru Muhammadu Bago ya bayyana cewa fiye da mutum 300,000 ne suka watse daga garuruwansu a ƙananan hukumomi 10 na jihar sakamakon tsananin taɓarɓarewar tsaro. Gwamnan ya ce har kawai yanzu ba za a iya ƙididdige zahirin adadin waɗanda lamarin ya shafa ba, saboda 'yan bindiga na ci gaba da kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa. Honorable Obenu Nunana shine kwamishinan watsa labarai na jihar Niger, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Zubairu Ahmad.
To lallai haka din ne, kowa dai ya sani matsalar tsaro aikin kowa ne, gwamnatin da manyan da shugabannin gargajiya da shugabannin addini da shugabannin siyasa, duk harkar kowa ne, ba harkar mutum ɗaya ba ne. Shi gwamna ya riga ya bayani, ba abin da aka bari ba a yi ba akan a nema sassauta kan wannan dabbabin da ya addabai mu akan harkar tsaro. To zan tabbatar maka a kowane lokaci da aka kwashe makarantar Fafirin nan, wallahi na gama gaskiya, gwamna ko abinci wani lokaci ma muna gani ma abun ya dame shi, duk wani harkar gwamnati ma ya sa aka bari tukuna, in ba ya ga an dawo da yaran nan ba, wallahi bai samu kwanciyar hankali ba.
To da yake waɗannan matsalolin ba guda ba ne, akwai ma na ƙungiyoyin Boko Haram da sun sha shigowa, sannan ga na 'yan bindiga a baya-bayan nan. Kamar ya girman wannan matsala take?
To kaga ko cikin makonnin nan an samu irin wayan abubuwan, especially inda akwai Borgu Kingdom ɗin nan, kasan muna da parks da yawa, can suke zuwa suke buya. Gaskiya kam a Niger kam abun yana da girma, don a kusan kowane mako sai kaji An je an sace mutane ko an kashe mutane. Gwamna ɗin shi da kanshi ya yarda cewa lallai wannan abun fa gaskiya ba ƙarya ba ne, yana nan yana faruwa.
Kamar za ku yi kwatanta adadin mutanen da ma ana samun su a sun bar garuruwansu ko sun taru a sansanin gudun hijira haka?
To ba abu ne da wai yana faruwa ya tsaya ba ne, abu ne yana cikin faruwa. Yau ka ji, gobe ka ji. So gaba ɗaya compiling ake na records ɗin adadin mutanen da aka sata da sauransu.
Akwai alƙalumin da ake cewa za su kai fiye da mutum 300,000 haka. Akwai gaskiyar haka ɗin?
Haka ɗin ne.
Wani ƙoƙari ita gwamnatin jihar Neja ke yi na ganin cewa an shawo kan wannan matsala ko kuma neman agaji daga gwamnatin tarayya?
Don yanzu na fara ma lissafa maka abubuwan da aka yi a harkan bada motoci ne, harkan bada gudumawa ne ga DSS, ga police, ga sojojin makansu, sai dai kawai gyaran Allah. To amma gwamna ya tabbatar mana cewa ita federal government a kwanan nan za a ga canji. Ko sun ƙara shirin aje a take wannan issues din. Akwai wannan shirin a gefen gwamnati, federal government, da kuma ita state tana shirye take da bada goyon baya. Saboda haka mu kawai za mu roƙi jama'a ne a ƙara haƙuri, a ci gaba kuma da addu'a. Dan wani abun kuma sai ka sa ƙara da addu'a. Saboda haka za mu ce mutane a gwamnatin Niger a ƙara haƙuri. Ba Niger kaɗai yake faruwa ba, amma mu ma mun samu namu share ɗin mu ne, amma ba za mu ce shikenan abin shi haka ba. Roƙon mutane da roƙon jama'a muke, abun process ne, sai kuma dole sai an bi process ne.
Honorable Obe Nunu Nana kenan, kwamishinan watsa labarai na jihar Niger. To a jihar Niger har ma da Yamai da ke jamhuriyar Niger, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Isra'ila na kai hari kan Lebanon bayan da Hezbollah ta ɗauki alhakin wasu hare-haren masu wato makamai masu linzami da ta kai a matsayin martani ga kisan shugaban addinin Iran Ali Khamenei. To madalla, to a nan kuwa dubban mazauna Libya na ci gaba da kasancewa a wani mummunan yanayi na cin zarafi, inda ake karɓar kuɗi a hannunsu ta ƙarfi da yaji. Ɗaya daga cikinsu ita ce wata mata 'yar Najeriya mai suna Oiza Hope, da ta yi magana da wakilin BBC Chris Ewokor. Ta bayyana cewa an yi safarar ta ne zuwa Libya har sau shida alhalin tana da juna biyu. Ga fassarar rahoton, amma wasu abubuwa da za ku iya ji na iya tayar muku da hankali.
A cikin wani ɗan ƙaramin ɗaki a Akwa Ibom a kudu maso kudancin Najeriya, Oyiza tana tsaye a jikin tagarta tana kallon hasken safiya. An tuje gashin kanta tsaf, tana sanye da riga mai haske mai nau'in polo. Ba za ka so ganin irin girman tabon da ta ce tana ɗauke da shi sakamakon mawuyacin hali da ta shiga a Libya ba.
I spent 30 months there and it's the most traumatic 30 months of my entire life.
Na shafa watanni 30 a can, kuma su ne watanni mafi ban tsoro da firgici a rayuwata baki ɗaya.
A birnin Tripoli ta sami aikin 'yar aiki. Ba wani abin alfahari ba ne, amma aiki ne kuma ana biyan ta a kowace rana. Tana samun kuɗin da ta ce tana buƙata ne domin ta biya kuɗin tafiyar ta zuwa wannan ƙasar. Sai wata rana aka yi garkuwa da abokan zamanta su biyu a ɗakinsu. A lokacin, a cewar Oyiza, tana da juna biyu na wata 3. Ta fita domin neman ƙawayenta, ita ma sai aka yi garkuwa da ita.
They opened our taxi, dragged me out, and I was taken to a very far place.
Suka buɗe motar taksi ɗinmu, suka fusgo ni waje, aka kai ni wani wuri mai nisa sosai. Aka ce in yi kira don a biya kuɗin fansa. Ko da na ƙi saboda babu wanda zan kira, aka doke ni, maza uku suka yi mini fyaɗe.
A cikin dandalin taron baƙi na Libya da ke cike da duhu, kuɗin fansa ne ke sayan makomarka. Ƙin biya kuwa yawanci na nufin azaba ce.
Their son started
Ɗaya daga cikinsu ya zo da ƙaramar wuƙa daga aljihunsa ya soka mini a cikina har sau shida. Yayin da ya soka mini wuƙar yana ta ihu, "Mutu, mutu mat." Ina ta zubar da jini.
Garkuwar da aka yi da ita a cewarta ba shine kaɗai mawuyacin hali da ta shiga ba. Kafin nan an taɓa kama ta tare da zarginta da yin sata. Ta shafe watanni 3 a tsare a cikin wani ɗaki mai cunkoson mutane, inda ta ga wasu fursunoni sun yanke jiki sun faɗi sannan suka mutu saboda rashin samun kulawa. Ta ce ba ta sami wani taimako daga hukumomin Najeriya ba a wancan lokaci. Ministan harkokin wajen Najeriya Alhaji Yusuf Tuggar ya yi gargaɗin cewa baƙi masu tafiya irin su Oyiza ƙila ba za su taɓa samun taimakon da suke buƙata ba.
It is difficult for the Nigerian embassy, of course, given its also limited resources.
Abu ne mai wahala ga ofishin jakadancin Najeriya idan aka yi la'akari da ƙarfinsa, ya iya kaiwa ga kowane ɗan Najeriya, sannan akwai ma batun tantancewa da kuma shaida.
Daga ƙarshe Oyiza ta dawo Najeriya.
When I came back to Nigeria, I came back as a confused single mother.
Lokacin da na dawo Najeriya, na dawo ne a matsayin uwa mara miji mai cike da ruɗani. Babu uba a rayuwar ɗana, ban shirya zama uwa ba a wancan lokacin, amma dai ina buƙatar kasancewa a wurin da nake kira gida.
Yanzu tana taimakawa iyalai waɗanda 'ya'yansu mata da ke makale a Libya. Oyiza ta ce ta taimaka wajen ceto fiye da matasa 'yan mata 500 ta hanyar haɗin gwiwa da wasu mutane a Libya, tana tallafawa ayyukan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, tana gargaɗin matasa game da haɗarin ƙaura ba tare da ƙa'ida da sanin yadda makomarsu za ta ƙare ba.
To a gaishe da Umar Shehu Elleman da fassarar rahoton Chris Ewokor. To idan muka sake komawa Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta dakatar da gudanar da al'adar nan ta tashe da aka saba gudanarwa a dukkan lokacin azumin Ramadana, bayan da ta ce ta kama wasu matasa da ake zargin su da fakewa da tashen suna afka ma masu tsautsayi da faɗan daba. Tashe dai wata doguwar al'ada ce da ake gudanarwa musamman a daga ranakun 10 na ƙarshe na watan Ramadan, inda yawanci matasa maza da mata a wasu lokuta kan gudanar da wasanni iri-iri a gidaje da wuraren taruwar jama'a. CSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano, ya kuma yi wa Khalifa Dokaji ƙarin bayani.
Wannan sanarwa da aka fitar da ita ya biyo bayan yadda waɗansu matasa suke fakewa da wannan al'ada ta tashe, suke fitowa suke yin faɗan daba da kuma wato ƙwace ga mutane. Wannan ce ta sa a tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano aka sanar da wannan hana gaba ɗaya fitowa wannan abu da ya danganci al'ada ta tashe, kuma an ɗauki wannan mataki ne domin yunƙurin magance irin waɗannan ɓata gari da suke fitowa da fakewa a bayan tashe suna yi wa mutane ƙwace, suna raunata mutane.
To kamar akwai waɗanda kuka kama ne da yasa kuka ga dacewar sa fitar da wannan sanarwa?
Akwai wuraren da muka samu fitowar irin waɗannan ɓata gari wanda suka fito haka kawai da makamai da sunan tashe suka yi kan mutane. Kamar misali ɗaya daga ciki, akwai waɗanda aka kama, wato sun fito da daddare da sunan tashe suka fake da irin wuƙaƙe ne, ɗan bida ne, ga su nan dai hada tsitaka da musalla wanda suka yi amfani da shi wajen yin kan mutane a nan yanki na Sharaɗa.
To kamar ya girman wannan matsalar yake, musamman ganin cewa tashe wata tsohuwar al'ada ce a jihar Kano da ma ƙasar Hausa da aka jima ana yin ta, amma ga shi an ba da umarni na dakatar da gudanar da ita.
Sun fito shi musamman da daddare, ido baya ganin ido, yunkurinsu shine ba wai su fito su nishaɗantar da mutane ba, a'a, suna fitowa ne dama don su fito su fake da tashe ɗin su faɗace-faɗace na daba da kuma yi wa mutane ƙwace.
To tunda an hana tashen kenan, har da waɗanda yara suke wanda suke fitowa ake ɗan zazzagawa ko a cikin gida ko a unguwa, shi ma duk an hana.
Eh, wanda aka tashe, wanda aka hana shi da duk wani nau'i na tashe da za a fito ana yawo, wanda kuwa su waɗannan matasa suka samu wannan dama su bi su su je suna wanda aka shi aka hana. Amma duk wani abu da za ka yi a cikin gidanka da yaranka, to kaga wannan a cikin gida ne, ba abu ne da aka fito waje ba, bari a tunanin zai kai ga tada hankalin al'umma ba.
Ba kwa ganin za a ce kamar duk shekara da ya zama kamar al'ada da ake amfani da ita wajen hana mutane gudanar da wannan al'ada, duk da tsawon lokacin da aka ɗauka ana yin ta, duk da cewa shi kansa na lakon yanzu ya daina hawa, wannan ne lokacin da aka fi samun irin waɗannan rikice-rikice?
Idan ka duba irin waɗannan abubuwan da suke yawo da shi da suke fakewa da irin wannan tashe musamman da daddare, to ba abu ne mai daɗi ba, wanda na gaya maka wannan wani ɓangare kenan daga wuraren da aka kama.